Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata yafi na rijiya.
To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu salon magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma idan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin, sunana Murtala Abdullahi Ɗan Subdu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Zayyana, wallafar Nazir Adam Saleh. Da shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Farida take kwance, sai irin yadda take sauya samari kamar riga ya faɗo mata, don haka sai ta fara lissafin adadin samarin da ta yi soyayya da su daga lokacin da ta shiga jami'a kawai. Ba ƙaramin kaɗuwa ta ba sa'ar da ta ga sun doshi 50 da wani abu. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Wata rana da safe ana dab da za a fara jarrabawa, Farida tana zaune a kan faffaɗar matattakalar ɗakin karatu na sabuwar jami'ar Bayero cikin damuwa, domin ta shiga ɗakin karatu ta tarar ya cika da ɗalibai babu gurin zama. Don kowane ɗalibi fama yake da karatun jarrabawa, gashi kuma ita in ba ɗakin karatu ba, ba ta yayin karatu a ko'ina. Tana nan a zaune sai ta ji a gefenta na dama an ce sanninki. Juyowar take da wuya sai suka yi ido biyu da wani saurayi ɗan kwalisa mai matsakaicin tsawo sanye da ɗamammiyar riga fara ta kama jikinsa kamar fata da kuma wando na jeans baƙi. Yau sanninka dai, Farida ta ce da shi a yatsine, sannan ta ɗauke kai gefe guda. Saurayin ya zauna kusa da ita sannan ya ce a tausashe, ke ma baki samu guri ba ne? Ta ce, wallahi na rasa ma inda za ni. Farida ta ce tana dubansa, akwai wani abu a tattare da shi da yake sawa idan ta kalle shi, ba ta iya haƙuri sai ta sake juyowa. Mu je zuwa na baki guri, saurayin ya ce da ita yana satar kallon siririyar giran idanta. Kai ka tashi daga karatun ne? Farida ta tambaye shi cikin mamaki, saurayin ya girgiza kai. Yanzu nan ma na fara, amma tunda baki samu ba, ai sai na haƙura na baki gurina. Domin da ganin ki na san ba za ki iya karatu a ko ina ba sai a ɗakin karatu. Kin gani kuwa ko a gindin bishiyar can ma, sai yi zamana ne ta karatuna, ni ban damu ba. Ya kake magana kamar wani malamin duba? Farida ta ce da shi cikin murmushi domin ta fara jin daɗin hirar da shi. Kamar kin sani, idan kina so ma sai in faɗa miki abin da kika ci kafin ki fito daga gida. A rufa min asiri bawan Allah, sai ka ce wani tsohon maye? Suka fashe da dariya, sannan ta biye shi a baya suka shige ɗakin karatun. A wannan rana da daddare Farida ta sallama saurayinta na 53 a cikin shekaru 3, sannan ta maye gurbinsa da sabon saurayinta Kabir. To sai dai kuma tun daga ranar da ya zo gidansu na farko, Farida bata ƙara ganinsa ba. Ga mamakinta sai ta ji ta kasa samun sukuni a cikin zuciyarta, kullum a cikin neman Kabir take. Gashi bai ma faɗa mata abin da yake karantawa ba, balle ma ta je tsangayar su neman sa. Haka nan ko lambar wayarsa ma bata karɓa ba. Ranar da safe sai suka yi kacibis da shi a ƙofar ɗakin karatu. Ta ce, ka kyauta Kabir, wato har guduna ma kake yi ko? Ta faɗa, muryar ta a raunane. Ba haka bane Farida, kin gane wato abubuwa ne suka yawa kuma ina ɗan tsoro. Tsoron me? Tsoron ki mana Farida? Gaskiya ni ba zan ɓoye miki ba. An ce ba kya iya zama da saurayi duk yadda kuke da shi, sai kin jefar da shi. Kin ga kuwa ai ba zai yi in kai kaina makasa ba ko? Farida ta matso dab da shi cikin takaici sannan ta ce, daga kanka, na gama yin saurayi Kabir, na yi maka alkawari. Baka ganin waɗancan samarin su suke so na? Kai kuma ni nake. Sai ta ɗanye shiru ba tare da ta ƙarasa maganar ta ba cikin kunya.
Tun daga wannan rana alkadarin Farida ya karya karo na farko a tarihin da ta shafi. Sun kwashe sama da wata 6, amma abin baƙin ciki da takaici shine har yanzu Kabir bai damu da Farida sosai sosai ba. Wata rana sai ta yi sati 2 bata gan shi ba, amma duk da haka ko gaisawa da wani saurayin ba ta yi, dan kada Kabir ya ganta ransa ya ɓaci. Ran nan dai sai Farida ta kai kukanta gurin wata ƙawarta a ɗakin kwanan ɗalibai. Kwata-kwata bai damu da ni ba Asma'u, na rasa yadda zan yi in shawo kansa. Kin garan nan ma fa tare da Safiya na ganshi cikin mota suna ta hira. Asma'u ta ɗaga kai ta dubi ƙawarta ta ce da ita, wace irin hira kuke yi da shi? Ban fahimce ki ba. Farida ta ce cikin mamaki, kina nufin hira? Wace hira zamu da ta wuce irin wacce kowa yake yi ta fatar baki? To anan kuskuren ki yake. Yanzu ke ko dan irin soyayya nan ta zamani ba kya masa? Kin dai gane abin da nake nufi. Farida ta girgiza kai ta ce, haba Asma'u, ya za in aikata haka? Ai ba mijina bane ba. Ai kwa sunan ki sori, dan wallahi Safiya ƙwace miki shi za ta yi, kina ji kina gani. Haka fa Ruqayya Sani ta taso ta ƙwace min Usman ɗina, sai da na dage da ƙyar da 'yan dabaru na ƙwato shi. Kin ga ma wannan saboda shi ne. Asma'u ta ce da ita, lokaci guda kuma ta ɗan ɗaga mata rigarta. Babu kunya babu tsoron Allah, take nuna mata irin ƙunshin da ta yi a gidan Amara. Farida ta dubi kyakkyawan zanen ƙunshin zamanin da ke kan cinyoyin Asma'u. Bakinta na rawa ta ce, kai gaskiya ne kunya nake ji, yaushe zan bari a gaskiya ina? Asma'u ta fashe da dariya ta ce, ai kuwa kina ji kina gani za a raba ki da ɗan dalin ɗinki. Kin ga ni Usman ɗina da zarar mun yi graduation za mu yi aure. Kai, ni dai gaskiya ba zan iya ba wallahi. Ha ba. A haka dai Farida ta bar ƙawarta Asma'u a nan gurin. Fitowar ta ke da wuya, kamar cewa aka yi fito muna jiranki. Sai Farida ta hangi Kabir ɗinta zaune a gindin wata bishiya da ke gefen ɗakunan kwanan ɗalibai shida Safiya. Ta ɗora santala santalan hannayenta kan kafaɗarsa, suna hira da shewa cikin farin ciki. Nan take Farida ta ji kamar an watsa wa zuciyarta garwashin wuta. Ba za ta yiwu ba, ta ce cikin zuciyarta, sannan sai shaiɗan ya ci ƙarfin tunaninta. Hannunta na rawa ta ɗauko wayarta daga cikin jakarta ta bugawa Asma'u waya. Hello, ƙawata? Yaya aka yi ne? Ko mantuwa kika yi? Asma'u ta tambaya a can ɗaya ɓangaren. Eh, na mance ban tambaye ki inda aka yi miki wannan zanen ƙunshin ba. Har zuwa lokacin da Farida ta shiga farfajiyar gidan ɗan Daudin nan Amara, idanuwanta ba su daina nuna mata hannayen Safiya akan kafaɗar masoyinta ba. Salamu alaikum, sannunku. Farida ta yi wa Fadila da Mama gaisuwa sa'ar da ta shigo cikin falon. Dala anan ne ake yin ƙunshi? Farida ta dube ta da murmushin yaƙe domin har yanzu sanyin take ji. Eh nan ne, ke ma sai ki jira, mu ma jira muke yi. Zaman Farida ke da wuya sai ta ji wani irin iska mai sanyi ta fara ratsa ƙashinta da ɓargonta. Nan da nan ta ji jikinta ya fara rawa. Kai, wannan wani irin sanyi ne. To, mu ma haka muka tarar da shi. Mama ta ce cikin damuwa, sannan sai ta daɗa da cewa, ko da za mu fita ne mu jira shi, ina ganin gaskiya zai fi. Fadila ta fara miƙewa kenan sai suka ga wani irin farin hayaƙi ya rufe ƙofar ɗakin, sassanyar iska ta ci gaba da hurawa cikin ɗakin. Me kuma za ku yi a waje bayan gani na zo, ko ba ni kuke jira ba ƙannena? Wata zazzaƙar murya ta ce da su daga cikin hayaƙin. Matan guda uku suka dubi ƙofar ɗakin a tsorace cikin tsananin firgici, sannan ga mamakinsu sai suka ga hayaƙin ya washe kamar ba a halicce shi a gurin ba. Sannan ku da zuwa, Amara ɗan Daudu ya ce da su, shi ne a tsaye a ƙofar ɗakin maimakon farin hayaƙin nan. Na shiga uku, Mama ta ce da shi tana duban Amara a tsorace. Wannan wani irin hayaƙi ne Amara? Duk ka bi ka tsorata mu. Ku yi haƙuri ƙannena, ɗan Daudu Amara ya ce da su. Wani sabon sinadari ne mai sanyin hayaƙi nake turara mutane da shi kafin ne musu zane. Idan aka yi hakan ya fi fitowa rangaɗaɗau wallahi. Da kuka shigo ba ku ji wani sanyi ta ko'ina ba? Matan guda uku suka dubi juna sannan suka yi ajiyar zuciya suka ce, mun ji. Amara ya dube su da murmushi ya ce, wace ce ta fara zuwa a cikin ku ƙannena? Fadila ta miƙe tsaye gami da duban agogon hannunta, har yanzu jikinta rawa yake yi. Bata san abin da ya sa ba, amma har yanzu a tsorace take, duk da yake wannan shine karo na huɗu da za a yi mata wannan ƙunshi.
Ta dubi Amara sai ta ji gabaki ɗaya hankalinta bai kwanta da shi ba. To mu je na fara da ke ƙanwata, Amara ya ce da Fadila sa'ar da ya ga ta miƙe tsaye. Suna nan zaune a cikin ɗakin Amara. Ya gama zane mata saman kafaɗarta, ya dawo kan ƙafafuwanta sai ta ce, Yau na ga kamar ba ka son hira Amara, kamar ba kai ba, ko ba ka gane ni ba ne ba. Fadila ta ce da shi, Ya haƙuri ‘yar uwata, ai ina shigowa na gane ki, wallahi ɗan ƙarin kuɗin sinadari aka yi mana, shine duk ya ɓata min rai. Bayan wani lokaci mai ɗan tsayi Amara ya gama zane Farida da Mama waɗanda suka dawo cikin ɗakin jira. Kusan jikinsu dai tsirara-tsirara suka zauna akan wani kilishi mai taushi a can ƙarshen falon, domin su jira zanen ya bushe kafin kuma daga baya su wanke, sannan sai a goga musu sinadarin hydrogen wanda shike sa zanen ya yi baƙi. A daidai lokacin Amara yana can ɗaya ɗakin yana zane Farida. Ana cikin wannan hali ne ƙofar falon da ke fuskantar waje ta buɗe, sannan Fadila da Mama suka yi duba zuwa abin da ya daɗa sa su cikin firgici. A tsaye a bakin ƙofar Amara ne sanye da doguwar jallabiya fara. Sannan ku da zuwa, Amara ya ce da su yana kallon zanen ƙunshin da ke kan cinyoyinsu da ƙirjinsu. Mama ta dube shi cikin kaɗuwa ta ce, Sannan mu da zuwa ina, yaushe ka fito daga cikin ɗakin har ka fice waje ba mu ganka ba? Amara ya dubi Mama cikin mamaki ya ce, Ke ja'ira, kada ki yi min sharri, ni rabona da gidan nan tun safe, ina kasuwa ruwa ya ritsa ni. Sannan sai ya kalli zanen ƙunshin da ke jikinsa ya ce, Wane ne muku wannan ƙunshi? Ko ku kuka yi wa kanku? Kada ka rena mana hankali mana, ba kai ka gama yi mana zanen ba, ina ɗayar da kake yi wa? In ka gama mata ai gara ka zo ka sa mana hydrogen ɗin nan ko ma fita, mun daɗe fa a nan. Mama ta ce da shi, A ki rufa min asiri in mutu ‘'yan mata su kai ni. Kin gani fa tun da garin Allah ya waye, ni yau ban yi wa kowa zanen ƙunshi ba. A jin haka ke da wuya sai Fadila ta miƙe tsaye a tsorace ta dubi Amara ta ce, Kana da ɗan uwa ne ku ‘'yan biyu ne? Amara ya girgiza kai, kafin ta gama faɗar haka sai suka ji a can ɗaya ɗakin Fadila ta ƙwalla ihu. Nan da nan su ukun suka nufi ɗakin a tsorace. Suna shiga ɗakin suka tarar da Farida rabin jikinta tsirara tsara. An gama zane mata ƙafar ta ƙwaya ɗaya, kawai ta rage babu zane. A ina yake? Mama ta tambaya a tsorace. Farida ta dube su cikin kuka ta ce, Ya zama hayaƙi. Amara ya dubi sararin samaniyar ɗakinsa sai ya hangi sauran farin hayaƙin a makale. Ya ce musu, Na faɗa muku fa ba ni bane ba. To in ba kai bane wane ne? Fadila ta tambaye shi kamar za ta fashe da kuka. Ha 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 ha! Wata kakkausan murya ta fashe da dariya, sannan sai suka ji daga sama an ce, Kun yi ƙunshin ƙarshe ‘'yan mata. A can ɗaya ɓangaren kuma a hayaniyar biki game da farin cikin ganin Faisal ya zama nata suka mantar da amarya Fadila ruɗanin da ya faru da ita a gidan ɗan Dauda Amara. Da farko sa'ar da aka shiga hayaniyar biki duk kusan minti 5 sai gaban Fadila ya faɗi idan ta tana sa'ar da kakkausan muryar nan take yace da dariya. To amma daga baya sa'ar da ƙawaye da ‘'yan uwa game da abokan arziki suka zagaye ta, sai zuciyar Fadila ta shagalta zuwa shagalin bikinta. To amma fa duk da haka jifa-jifa takan tuna kalmar Amara sa'ar da kakkausan muryar nan take ce da dariya. Me naga kun yi wani zuru-zuru da ku kamar kun yi wa sarki ƙarya? Amara ya ce da su sa'ar da ya ga matan guda uku sun dubi saman ɗakin a firgice. Kaga dan Allah Amara, idan wani ka ɓoye yake ba mu tsoro, to ka ce bari, ni wallahi ba na son irin wannan wasan. Mama ta ce da shi, Yau na shige su ne Amara, kin ji ne da ‘'yan mata, wai maganar me kuke yi ne? Kai kurma ne, baka ji dariyar da ake a saman ɗakin nan ba? Duk abin da ake yi Fadila na gefe jiki na rawa kamar mazari, ita ko magana ma bata iya yi ba. Jim kaɗan da gama maganar mama, sai Farida ta ruga a guje ta fice daga cikin ɗakin. Ganin haka sai Fadila da mama su ma suka bi bayanta a gurguje, suka fice daga cikin wannan ɗaki. A yau Allah ya haɗa da mahaukatan mata, o ni yasu, inda ranka ka sha kallo. Amara ya ce da su, sannan ya taɓa cinya game da shewa abinsa. Ƙanwata, mama ta ce da Fadila a daidai lokacin da suka zo ƙarshen munafikin lungun. In ba damuwa, ki bani lambar wayar ki mana, ma ke gaisawa. Ba don komai mama ta tambayi lambar wayar Fadila ba, sai dan kawai ta ji a ranta tana ƙaunarta. Domin Mun tana son ta ga farar mace kyakkyawa, domin wannan shine kawai abin da ya ragu a jarinta na yawon dandi. Kawo wayarki ina sa miki, Fadila ta ce da mama tana kallanta, rabi a tsorace, rabi kuma ya tsine. Tabbas mama bata kwanta Fadila a cikin zuciya ba, domin tun sa'ar da mama ta shigo ta same ta a falon ɗan Dauda Amara, Fadila ta lura da Tambarin bariki akan fuskar mama. In banda ruɗanin da ya same su tare, da babu abin da zai sa Fadila ta baiwa mama lambar wayarta. Na gode, bari ne miki flashin sai ki saving ɗin namba ta. Mama ta ce da ita sa'ar da Fadila ta sa mata lambar wayar. Mintuna 3 da faruwar haka Fadila ta shige cikin jib ɗinta ta wuce mama a tsaye a bakin titi, tana jiran taksi. Mama ta ɗaga Fadila hannu, amma Fadila bata damu da tarama mata ba. Duk waɗannan al'amura sun zama tarihi a gurin amarya Fadila. An yi biki lafiya, an tashi lafiya, an kai ta ɗakin mijinta, babban masoyinta Faisal, mutumin da take ƙauna fiye da kowa a duniya. A daren amarcinsu na farko, bayan ƙawaye da abokan ango sun tafi sun bar su su kaɗai, daga Fadila sai angonta Faisal, wanda shi ma mahaifinsa na da abin hannu, amma bai kai mahaifin Fadila ba. A wannan dare ne to abin da Fadila ta ɗauka tamkar wani shuɗaɗɗen mafarki ko kuwa wata bannanniyar gawa ya fara, wato fatalwa. Zaune suke a ɗakin kwanansu akan wani fankaɗe gado na alfarma wanda aƙalla zai iya ɗaukan mutum 5 ba tare da kowa ya ji hucin ɗan uwansa ba. Fadila ta dubi Faisal, sannan Faisal ya dubi Fadila, sai suka fashe da wata tattausar dariya lokaci guda cikin farin ciki. A dariyar me kike yi? Kare zan tambaya, dariyar me kake yi? Masoyan suka sake yi wa juna murmushi. Faisal, ni fa barci nake ji. Fadila ta ce da shi tana limshe idanuwa cikin wata shagwababbiyar murya. To ki kwanta mana, ko so kike yi sai na kwantar da ke kamar wata jaririya? Fadila ta ce gami da gyaɗa masa kai. Tam kenan. Bayan Farida ta kwanta ne a kusa da Faisal, sannan sai Faisal ya kai dubansa zuwa santala santala hannayen Fadila. Sai ya tambaye ta ce, a ina zanen ƙunshi da nace ina son ki min duk ranar da za a kawo miki? Nan take Fadila ta ji gabanta ya faɗa ras. Da Faisal ya san abin da maganar za ta jawo, da bai yi ta ba. Nan da nan sai wani zazzafan gumi ya fara tsartuwa akan dogon wuyan Fadila. Hankalinta ya tashi, tunaninta ya yamutse. A lokaci guda kuma ta fara tunanin irin ƙaryar da za ta yi wa Faisal, domin ta san har yanzu akwai shatin zanen da aljanan nan ya yi a jikinta, to sai dai bai fito sosai ba, domin ba a shafa mata sinadarin hydrogen ba. Sa'ar da gayyar ta watse, gashi kuma ba ta son ta saba wa Faisal, don ta san yana da zafin zuciya idan ransa ya ɓaci. Yana jikin ya shiru, Faisal ya ce da ita cikin murmushi da kuma mamaki, domin ya lura kamar yanayin fuskarta ya sauya. Hakanan ta san dare a jikinsa. Shagwabar da take zuba masa a lokacin take ta bar jikinta. Take ta ce masa, na yi ma laifi my darling. Fadila ta faɗa cikin wata sassanyar murya, lokaci guda kuma ƙwalƙwarwata na ƙoƙarin nemo mata abin faɗa. Haba Fadila, laifin mai kike min? Kin san fa an ce wai amarya ba ta laifi ko da ta kashe ɗan masu gida. Kunshin da kace na yi ma ne ba a gama ba muka baro gidan. An gama zanen kenan sa da za a sa sinadarin hydrogen wanda yake sa shi yayi baki. Sai mama ta min waya ta ce na yi maza na komo gida ana jira na. Duba ka gani zaka ga ma shatin zanen. Fadila ta ce lokaci guda kuma ta miƙa masa hannayenta tana daga kwanci. Faisal ya duba hannayenta cikin murmushi yana nazarin su. Fadila kenan. Ke dai kawai in biki ba shikenan. Ba sai kin min ƙarya ba. Ni ban ga shatin komai a hannunki ba. Jin haka ke da wuya sai Fadila ta bar jikinsa ta tashi zaune. Haba darling, ya zan yi maka ƙarya bayan ga kalmar ta makale a cikin fatar bakinta, domin ita ma ta lura ko sama ko ƙasa, Allah masani. Amma zanen da ke hannunta ya ɓace baki ɗaya kamar ma ba taɓa zana shi ba. Faisal ya dube ta cikin murmushi sa'ar da ya ga kamanninta sun sauya, ta firgice cikin sauri ya ce da ita, haba Fadila, me ya zafi haka da har zaki tashi hankalinki a daren amarcin mu na farko, kawai don biki min ƙunshi ba? A haba, ai ba wani laifi bane. Nan gaba idan ina so ba sai mu je duk inda kike so in kai ki ba a yi miki? Take Fadila hankalinta ya tashi, domin kuwa Ta tabbatar mintuna 2 da suka gabata kafin ta kwanta a kan gado tare da Faisal, ta lura da waɗannan zane a hannuwanta. Ta yaya kuma za a ce ya ɓace a cikin minti 2? Tambayar kenan da ta yi wa kanta kuma babu amsa. Washe gari da la'asar sakaliya misalin ƙarfe 5:30 amarya Fadila ta fito daga wanka kenan ɗaure da wani farin tawul tattausa a jikinta. Tana tafiya tana yauƙi kamar za ta tsinke. Ta zauna akan wata doguwar kujera da ke gaban wani kyakkyawan madubi na musamman wanda aka yi mata shi don kwalliya. Tun da garin Allah ya waye, Fadila ke tare da angonta suna ta wasa da dariya na soyayya. Ba shi ya fita ba sai wajen ƙarfe 4, a cewar sa abokai zai je yi wa bangajiya. Kada ka daɗe don Allah, ni ba na son zama ni kaɗai a wannan ƙaton gidan, Fadila ta ce da shi sa'ar da ya shirya zai fita. Ba zan daɗe ba, ƙarfe 8 ina gida. To shikenan, Fadila ta faɗa cikin shagwaba. Ka taho min da wani abu mai daɗi da Allah. Kar ki ji komai, idan zan dawo zan zo miki da tubani. La, me zan yi da tubani? Fadila ta ce da shi cikin dariya. Tubani ba shine wanda na karanta a cikin littafin ƙaryalin zamin shaiɗan ba, wanda wani tsoho yake cinsa ba? Ko ba shi kake nufi ba? Shi nake nufi mana, my darling, Faisal ya ce da ita cikin dariya. Cap, so kake kenan in mutu idan na haɗi wannan abin, ai sai an kai ni asibiti. Suka fashe da dariya lokaci guda da haka, suna tafiya suna hira, hannayensu kamar za su shafi juna. Ta raka shi har farfajiyar gidan inda motocinsu na hawa guda 4 ke tsaye, sun yi jerin sahu. Faisal ya zaɓi wata ƙarama ƙirar Honda ya hau. Fadila na tsaye a farfajiyar gidan tana ɗaga masa hannu har sai da ya fice. A lokacin da ta dawo fankacecen cikin ɗakin shakatawarsu na alfarma, sai ta ji duk kaɗaici ya lulluɓe ta. Hakanan sai ta ci gabanta yana faɗuwa, hakan shi ya sa ta kunna talabijin sannan ta kamo tashar ƙasashen Larabawa da wata balarabiya 'yar Masar mai ƙaton baki tana cashewa, amma ƙaton bakinta bai hana maƙogaranta fesa waƙa ba mai ɗan karen daɗi. Fadila ta lime cikin ɗaya daga kujerun alfarman da suka zagaye ƙaton falon nasu. Daga inda take zaune, a yanzu haka tana fuskantar madubi, Fadila na iya jiyo rugugin arado sakamakon hadarin da yake lulluɓa sararin samaniya. Hakanan amarya na iya hangen shuke-shuken alfarma da furanni na zamani wanda aka jere su sahu-sahu a farfajiyar gidan, abin gwanin ban sha'awa. Suna ta rangaji cikin iskar damuna kamar 'yan amshin shata. Fadila ta dawo da hankalinta kan madubi ta fara nazarin hannayenta da ƙafafuwanta da kuma ƙasan kafaɗarta cikin mamaki da fargaba, domin ko kusa ko alama duk shacin zanen nan da aka yi mata ya ɓace, babu su babu alamarsu.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya mita 88.5 Dala muryar zamani.
To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Bevinice, ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata yafi na rijiya.